Saboda malamai ma sha suke. Mutanen Mongolia sun shigo da taban wiwi, sun mulki garin musulmi, sun ta ta'adi. To sai ya zamo mutane sun bi su saboda su ne shugabanni. Yawanci masu wanda suka ci gari da yaƙi sai a kwaikwayi rayuwarsu, kamar yadda Misira ta zamo Balarabiya yau, amma tana da yaranta a da na Kibɗawa. Amma zamanin Sayyidina Umar, ƙarƙashin jagorancin Amr bin al-As, ya jagoranci yaƙi, ya yi nasara a kansu, sai suka zamo in suna kwaikwayon ɗabi'un wanda suka yi nasara a kansu, sai suka zamo Larabawa su ma. Haka ɗabi'an cin gari da yaƙi yake. To su ma Mongolians, mutanen Mongolia ko Tata, suna da wannan irin aƙida, suna da wata aƙida ma dai ba musulmi ba ne, amma sun ɓoye suka ce su musulmi ne. Ƙarƙashin wani shugabansu Genghis Khan, Mahamu ya ce ya ma musulunta, ya zama Mahmud Kazan. Ɓanna ba wanda ba su yi ba. Labirari na musulmi su kwashe su zuba ruwa, su ce za su yi gada da littafin, har ruwa ya canza kala saboda tawada da yake wankewa. Su yi ta zinace-zinace da matan musulmi, yara kuma su koya musu shan taban wiwi. Wasu ma cewa suke su ne masu siffan Yajuju wa Majuju, Allahu alam. Bayan nan Ibn Taimiyya ya fito ya ce wannan akwai haɗari. Malamai suka ce wannan abin da suke sha yana taimaka musu wurin zikiri, yana taimaka musu wurin kaza, wasu dai abubuwa daban-daban. Ibn Taimiyya ya nuna musu a cikin taban wiwi akwai gushewan hankali. Duk abin da zai shiga tsakanin hankalin mutum da shi shine kam. Sai ya ce me yasa aka hana giya? To saboda in mutum ya sha yana samun ƙarfin da bai da shi, ko yana samun tunanin da bai da shi, ko yana samun wani shu'uri, wani ihsasi, ji a jiki wanda bai da shi. To haka wannan ma sai ya kawo musu illa ta ɗaya, da taban wiwi da giya illansu ya ɗaya. Tunda illan ya ɗaya, hukuncin ma zai yi ɗaya. Wannan ƙa'ida ce ta addini. In an riƙe wannan za a fahimci abubuwa da yawa yau da ba ambace su a Ƙur'ani da hadisi ba, hukuncin su dama sananne ne. To haka wannan yake koya mana. Annabi sallama yana ta fito da illan fili. Za ka yi alkawari za ka je bawa na kai yanka. Shin a wannan wurin da za ka je kai yanka, a da a jahiliya akwai gunki da ake bauta ma a wurin? A'a. Ana biki na idi da ake taruwa a yi murna a wurin? Aka ce a'a. Sai annabi ya ce aufi bi nazarik, ka je ka cika alkawarin da ka ɗauka. Wannan alwashi da ka ɗauka halal ne, yanzu je ka yi abinka, ka je ka yi, babu laifi. Fa innahu la wafa'a li nadhrin fi ma'siyati Allah. Sai annabi ya fito da magana baro-baro, domin ba a cika alkawarin da aka yi wurin sabon Allah. Wala fi ma la yamliku ibn adam, ba a cika alkawarin da ɗan adam bai mallaka ba. Baka mallaki abu baka yi alkawari za ka yanka raƙuma 100, ka ji annabi sassan ya taɓa yankawa, kai ma ka ce za ka yanka raƙuma 100, to baka mallaki wannan ba, babu wani alkawari, wannan bai hau ba, bai zauna ba. Wannan hadisi ne da Abu Dawud ya ruwaito, isnaduhu ala shartihima, wato isnadin hadisin akan sharadin Bukhari da Muslim. In aka ce su biyu aka yi shiru, ana nufin sanannun nan a babin nan na ilimin hadisi, Bukhari da Muslim. Waɗannan wato darajar ingancin hadisi yana komawa ne ga abin da aka yi ittifaki Bukhari da Muslim. In dai ka ji an ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun haɗu akan ruwaito shi, to shine mafi darajar ingancin hadisi guda shida. Dukkan su ingantattu ne, amma wannan ya fi inganci, shi ba za ka zo ka da'afa shi ba. Haka nan yake ta sakkowa ga wanda yake Bukhari kawai ya ruwaito, ga wanda yake Muslim ya ruwaito, sannan kuma wanda ya cika sharuɗan Bukhari da Muslim amma ba su ruwaito ba, kamar wannan ya cika sharuɗansu amma ba su ruwaito ba.
Ko ba su same shi ba ko wani dalili kamar haka. To har dai a zo kan cika sauran sharuɗa na malaman hadisi, tunda ingancin hadisi dama sharuɗa ne guda biyar kafin hadisi ya inganta. Bayan wanda ya ba da labarin ya ba wani, wani ma ya ba wani, dukkaninsu su zamo adilan mutane ne, kuma su zamo masu kaifin hadda ne, abinda suke faɗi tabbas ne. Sannan ya zamo babu yankewa tsakanin wannan da wanda ya gaya ma wannan, mu ji cewa wannan ya gaya ma wannan alhalin ba su taɓa zamani ɗaya ba, an sami yankewa, sai a ce da ifi ne, an sami inƙita'i a isnadin. To amma sun haɗu ko sun yi zamani ɗaya. Babbancin sharaɗin Bukhari kenan da sauran. Shi Bukhari ko an yi zamani ɗaya bai yadda har sai an tabbatar da yiwuwan haɗuwarsu. Ala ayyi halin dai yana nuna mana ingancin hadisin, kuma fiqhun yana nuna mana ana gane hukunci ne da illa. Kuma Annabi sallama ya hana mu je mu yi alkawari a inda su waɗancan suke yin nasu, ana so mu saba musu ne. To wannan shine kawai hadisin da ya kawo mana, sai ya kawo mana fiqhun da za mu cire a cikin wannan hadisi da ayan can ta farko. Fihi masail, a cikin wannan akwai abubuwan kula da za mu koya. Al'ula, na farko, tafsiru qawlihi la taqum fihi abada. Mun fahimci tafsirin faɗin Allah, kada ka je ka yi sallah a masallacin nan har abada. An hana shi kada ya je masallacin munafukai, masjidud darar, ya yi sallah. Su Yahudu suna da wannan makircin tuntuni har yau, ba su iya faɗa, matsorata ne, ba su iya faɗa. Shi yasa tarihinsu haka za ka samu, sai su koma gefe su ta makirci. Ya za a ƙulla a kwanci, ya za mu haɗa su faɗa isu isu mu muna kallo. Su haka suke. Shi yasa da musulmi da wanda ma ba musulmi ba baya son su. Wannan uquba ce daga Allah.
Tun zamanin Musa alaihi salam ya yi
fama da su. Ku je ku yaƙi garin nan, ku shiga za ku samu gari. Su ce a'a, kai dai da Ubangijinka ka je ku yaƙi, in kun yi nasara ma shiga. Ba za su yi ba, taurin kai. Ku shiga garin nan kuna sujada, su ce a'a.
Fadkhulul baba sujjada.
Suka ƙi, sai dai su shiga a zaune. Wannan ku ce hitta naghfir lakum khatayakum, ku ce gafara ya Allah, ka gafarta mana, za mu gafarta, Allah zai gafarta muku zunubanku. Sai suka ƙi, sai suka yi ma Allah isgili, hinda hinda,
kamar a ce alkama alkama,
ba za su ce gafaran ba. In sun zo gidan Annabi gaishe shi, assalamu alaikum, sai su murɗa kalmar assalamu alaikum, wato mutuwa akan
ba za su ce salama, ya su ce samu.
Mai sauraro ba zai gane ba, sai ya saurara da kyau. Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ji daga ɗakinta, ta kasa daurewa, ta mayar musu da kalmomi. Annabi ya ce ai baki ji me na ce musu ba, na ce kuma haka kawai, haka ya amsa musu. To wannan duka siffan Yahudi ne, su matsorata ne, a ƙarƙashin ƙasa suke ƙulle-ƙullensu, matsorata ne.
To wannan da suka shigo musulunci suka ga yaron jaye su
a Madina, ba yadda suka iya, sai suka ce sun shiga.
Su Abdullahi dan Sabai, su Abdullahi dan Salu,
sai su riƙa shirya ma Annabi sallallahu alaihi makirci. To ciki har da shirya masallaci, ga masallaci sun gina, ga gudunmawar da muke ma addini, ka zo. Annabi sallallahu alaihi ya shiri zai je, Allah ya saukar da wannan, yake cewa la taqum fihi abada, masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi.
Masallacin da aka yi akan tsoron Allah tuntuni shi ya fi cancantan ka riƙa sallah ciki, amma nan
har abada karkaje. Haka in sun mutu, Allah ya ce ma Annabi wala taqum ala qabrihi, kar ka ƙara tsayawa a kabarin su ka roƙa musu gafara. In tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum. Allah ya ce in so 70 zaka roƙa musu gafara, Ka yi musu sallah, ka sa musu riganka a likafani, ka je ka binne shi da hannunka kamar yadda suka roƙa ɗin nan. To ko so 70 za ka yi mishi, Allah ba zai yafe mai ba. Annabi guda ake gaya ma haka, yi ma mutum wannan hidima, amma Allah ya ce ko so 70 ya mai, Allah ba zai yafe mai ba. Munafinci bala'i ne, Allah ya raba mu da shi. To Yahudawa ne ke da irin wannan ɗabi'un yawanci. To nan mun ji tafsirin wannan aya da take nuna mana yadda annabinmu aka ce yayi nesa da su, shine al'ula, mas'ala ta farko. Asaniya, mas'ala ta biyu, annal ma'asiyata qad tu'athiru fil ardi wa kadhalika at-ta'a. Mun fahimci cewa ai sabo zai yi sabo ya tasiri a ban ƙasa cikin mutane, haka nan ma aikin da'a zai yi tasiri. Shi yasa aka hana annabin mu shiga cikin su, aka ce mu ma mi nesa da su. Nisantan masu sabo yana sa ka gudu, kar ka tasiranta da su. Kusantan masu sabo yana sa ka ɗauki ɗabi'unsu. Wannan yana faruwa. Asalisa, na uku, raddul mas'alati al-mushkilati ila al-mas'alati al-bayyina liyazula al-ishkal. Al'amura mas'ala masu rikitarwa sai amma yadda su zuwa ga mas'ala bayyananne don rikicin ya fita. Kamar yadda muka ji wannan suna cewa ra'ina ra'ina, Allah ya ce karku ce ra'ina wa qulun zurna wasma'u, kar a riƙa. Shi yasa aka ce kar ka je ka yanka a inda waɗanda ba musulmi ba ko ba masu yanka ga Allah ba suke yanka, kada ka je ka yi, domin me zai kawo ishkali ga mutane. To yi a inda musulmi zalla suke yi shi kenan an fita. Don ko nama kaga an fito da shi daga inda makabartan inda mahautan wanda ba musulmi ba suke, sai ka kasa ci. Ko da kuwa musulmi ne ya je yanka a ciki, ba za ka iya ci ba, saboda za ka yi ta jin wani iri, anya kuwa ya me ya kai shi nan. Arabi'a, mas'ala ta huɗu, istifsal al-mufti idza ihtaja ila zalika. Wanda aka yi mafatawa aka tambaye shi, yayi ƙoƙari ya ƙara tambaya abin ya fito mai fili. Wannan littafan usulul fiqh a ƙarshe ƙarshe sukan kawo babin mufti wal mustafti, mai fatawa da wanda yake neman fatawa. Kada a murɗa magana a wurga maka ka ce za ka amsa, sai ka kwance ta. Domin wani lokaci mai tambaya zai nuna maka ga abin da yake so ka ce, ya riga ya murɗa bayanin shi a haka. To ba a san mai ba da fatawa ya zamo haka, sai ya kwance ya tambaya, to kaza ba, to kaza ba, kaza ba, sai ya fito mai fili sai ya rabe mai hukuncin kaza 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 kaza. Domin Annabi sallama sai da nan ya tambaya, to da zaka je yanzu ka cika alkawarin yanka abuwana a can din da akwai gunki ne da da ake bauta ma? Ya ce a. To ana da idi a wurin ne na bukukuwan jahiliya? Ya ce a. Sannan sai ya ce to je ka cika alkawarinka. To haka ake son mai fatawa ya warware abu kafin ya amsa. Aka ce Yahya bin Ma'in, abokin Ahmad bin Hanbal, cikin malaman jarh wa ta'dil, haka yake yi. In yana so ya gane wannan mai ba da ilimi za mu karɓi ilimin shi ko ba za mu karɓa ba, in ya zo majalisan shi sai ya wurgo mai wata tambaya, ya ji ya zai. Idan ya kwance ya tsaya da yadda ya dace, to sai ce wannan yana da natsuwan shi, yana gane karatun shi kuma daidai yake. Amma in ya wurgo mai abin shi ma ya bige a haka, sai ce wannan bai san yadda ake abin nan ba, fatawa ba, don haka ku yi hankali da karatun shi. Haka Yahya bin Ma'in yake. Aka ce ana ce ma Imam Bukhari Amirul Mu'minin fil hadis, saboda lokacin da ya sauka garin Iraki labarin shi ya zo ga wani malamin hadisi, sai suka ce bari su gwada shi. Sai aka kawo mishi hadisai kaman guda biyu,
Aka ɗauki isnadin wannan, wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane,